Sallallahu alaihi bayanin yadda ake cire rayukan mutane, da yadda za a yi busan ƙaho kowa ya mutu, da yadda za a yi na ƙasa su mutu, na sama su mutu, hamalatul arsh su mutu, har a zo kan ya rage daga malakul maut sai shi mala'ika Jibril, shi wanda ake aikawa ya ɗauko rayukan, sai kuma kwamandan su gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce da shi falyamut Jibril, shi ma mala'ika Jibril ɗauko ransa. Duk waɗanda yake kwaso rayukansu tiriliyan kila ko abin da ya fi haka ma daga ban ƙasa, bai taɓa girgiza don Allah ya ce ɗauko ran wani ba, bai taɓa girgiza ba. Amma cewa ya ɗauki ran mala'ika Jibril, sai ya ja da baya ce ya Rab, ya Ubangiji, a ya mutu Jibril? Haka zai ci. Yanzu dama akwai inda za a zo shi ma zai tsaya, mala'ika Jibril abin zai shafe shi. Sai Allah ta'ala ce da shi uskut, ja bakinka kai shiru. Huwa khalqin min khalqi, shi halitta ne daga halittuna. Khalaqtuhu lima ra'ait, na halicce shi da abin da ka gani, in raya, in ba da daman ai bauta ko ai sabo, in kashe, in tayar, in hisabi, in ba da makoma ga kowa. To a nan ne malamai suka ce mala'ika Jibril yana da fuka-fukai, suka ce 2,000 ko 200, suka ce 600, amma sun ittifaƙin da kowane fuffuke ɗaya zai iya halaka duniya da abin da ke cikinta. Yadda ka san za ka daki kwai da tafin hannunka ya ruguje, to zai iya ma duniya haka ba kes ko ɗaya. Haka mala'ika Jibril yake. To idan ya zo zai ja da bayan sujada, sai a zara ran shi a ƙarƙashin al'arshi. To kaga wannan ɗaukakawa da Allah malaukakin sarki ya yi mishi da ambatansa ya nuna cewa Allah ta'ala ya yabe shi da tsananin biyayya, ya kuma yabe shi da aminci, baya ha'inci, dan ya ce muta'in thamma amin. Shine mala'ika Jibril.